Bismillahir Rahmanir Rahim. Kai ka fi cancanta.
Kashi na 27. Shiɗewa take numfashinta na ƙoƙarin kaucewa huhunta don tashin hankali. Sai ta ji kamar ba za ta iya ci gaba da rayuwa ba idan ta rasa Abdulmajid. Saboda ta kamu da sansa fiye da tunaninta. Bakura ya ci gaba da cewa, in har kin tabbatar kina son sa, to babu zancen kula wani. Kuma ki saurari lokacin da zai cika sharaɗin da na gindaya masa. Ba lalle ba ne ki fahimci abin da nake nufi, ni na san abin da nake nufi. Ki ci gaba da rufe magana kada wani ya ji, har sai lokacin yayi sannan kowa ya ji. Ba na so mamaki ta sani, ballanta na Sajida. Ina fatan ya faɗa miki tsakaninsa da Sajida a da ko? Zazzare ido kawai take yi, ta yi wuki-wuki sai fitar da numfashi take yi da ƙarfi tana jawowa don faɗuwar gaba. Ya fice ya bata a tsugune tana makyarkyata. Tsarki ya tabbata ga Ubangijin talikai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Addu'ar da Zara ke yi kenan bayan hawayen da ya mata face-face a ido. Tsawon kwanaki 2 kenan Abdulmajid bai kira ta ba. Ita ma daman ba kiransa za ta yi ba. Ana cikin wannan hali Sajida ta haihu. Ta haifi ya mace santaleliya mai kama da Sajida sak. Babu tantama sunan jaririyar nan Zuhuriya kawai. Kowa na murna da samun karuwar da aka yi. Amma murnarsa bata kama kafa farin cikin da Bakura ya shiga ba. Shiga goma fita goma sai ya ɗauki 'yar jaririya. Farin cikinsa ba ɓoyayye ba ne. Zara na matuƙar ƙoƙarin cijewa da daurewa wajen ɓoye damuwarta. Tana ƙarfin halin shiga jama'a ana hidimar suna da ita. Samira na yawan takura mata da tambayoyi idan ta ga ta yi zugum. Zara kuma na ƙoƙarin ƙirƙiro ƙaryar da za ta kare kanta. Bakura na yawan gallo mata harara iri-iri a duk sanda ya ganta ta ware kanta daga cikin jama'a tana tunani. Hararsa sako ne zuwa gare ta koda bai yi magana ba. Ta san yana nufin ta daina tunanin Abdulmajid. Babu abin da ya gagara addu'a. Zara ta yi matuƙar godiya ga Allah da ya amsa addu'arta, komai ya zo mata da sauƙi. Ma'ana tana tunanin irin ɓacin ran da za ta fuskanta idan Bakura ya samu labarin Abdulmajid. Sai gashi cikin salama an yi zancen an gama. Kowane irin sharuɗa Bakura ya gindaya wa Abdulmajid? Wataƙila sharuɗan suna da wahala, da haka ne ma Abdulmajid bai sake neman ta ba, har fiye da sati 2. Ta fara lallashin zuciyarta akan takura da san Abdulmajid, dan ba abu ne mai yiwuwa ba. Da sassafe Zara na zaune a falon mahaifiyarta, yayin da Samira ke kwance a cikin ɗaki ta samu bacci, kasancewar kusan kwana 2 ba su rantsa ba, a sanadiyar tana ta kelaye amai, ga zazzaɓi, alama dai na ƙaramin ciki ne da ita, kuma yake wahalar da ita. Bakura ya yi tafiya, kwana 2 baya nan. Da haka Zara ce ke kula da Samira. Babu yadda Zara bata yi ba akan su je asibiti, Samira ta ƙi, saboda ko sun je asibitin ma ba za su iya tsaye mata da abin da take ji ba, har sai cikin yayi ƙwari tunda haka ta saba. Zara na kishingiɗe tana kallon TV rabi da rabi, dan bacci ne ke surarta. A wani ɓangaren kuma tunani da damuwa ke damunta game da Abdulmajid ɗinta. Wayar ta ɗauki ruri ta cika mata kunne, ta yi firgiri ta suri wayar, ta duba sai ta ga lambar Abdulmajid. Ta ajiye wayar a hankali ba tare da ta amsa ba, har ta katse. Kira yake yana sakewa, amma bata amsa ba. Ita kanta ta rasa dalilin kin amsa wayarsa, alhali tana matuƙar kewarsa. Nan da nan ta shiga damuwa. Daidai lokacin ta ji ya turo saƙo. Yana dukar da kai ƙasa yana bata haƙuri akan rashin kiranta kwana 2 da bai yi ba. Yana roƙarta ta daure ta amsa wayarsa, zai yi mata bayani. Tana gama karanta ta ji wayarsa ta shigo yana kiranta. Wannan karan makin amsawa ta yi, ta kashe wayar ma baki ɗaya. Hakika Abdulmajid tana cikin matsananciyar damuwa. Lalle ita ma Zara irin yanayinsa ta tsinci kanta. Kamar an tsoma ta a ruwan zafi haka ta yi tsumu-tsumu. Ba ta iya yin komai balle walwala. Ba ta kunna wayarta sai cikin dare misalin ƙarfe 1 na dare. Ta sami kimanin saƙonni guda 12 daga Abdulmajid, wanda ya yi ne yana turo mata. Sakon da yana tafa da ba da haƙuri, magiya da neman agajin ta taimaki rayuwarsa. Babu abin da take so illa ta ji muryarsa, sai dai kash. Ta yanke sa rai da ci gaba da zama da shi, saboda matsalolin da take hangowa kace-kace. Babban laifin da ya tafka mata shine, me yasa ya nemo inda mahaifinta yake? Ya je har suka yi magana ba tare da saninta ba. Alhalin sun yi da shi a waya kawai za su dinga magana kada ya nemi gidansu. Karfe 2:30 daidai Abdulmajid ya bugo wayar Zara, wacce ke kwance cikin bargo idanuwanta a bushe ƙayau-ƙayau, babu alamun bacci. Ya doka sa'a wayar ta shiga. Fargabarsa ɗaya shine ko za ta yadda ta amsa? Ya ci sa'a ta ɗauka. Sai dai ya yi magana fiye da minti 2 bata fita kalma ko ɗaya ba. Ta yi kasake tana sauraron lallausan kalamansa. Hade tsantsan nuna nadamarsa da begenta. Ta lamshe ido tana ajiyar zuciya. Cikin siririyar murya ta ce, Abdulmajid, me yasa? Ta ina? A wani dalili ka je ka binciko mahaifina kai masa magana ta? Ya ɗauki rawar jiki da kyarkyar murya yana bayani. Ya ce da ita, Zara, na kasance cikin matsananciyar damuwa da fargaba idan na sake ba zan same ki ba. Na lura a yanzu ke ma kina so na, amma kina tsoron nuna ni a gidanku. Hausawa na cewa a bari ya huce shi ke kare ban wani. Naga idan muka ci gaba da noke-noke, ba mu fito fili ba iyayenki za su zaci baki da wanda kike so. Sai kiga sun yi miki sha'awar wani, a zo ana ta cece ku ce.
A Zuriya Supermarket ne aron gama da mahaifinki, yayin da muka hau kallon kallo da shi. Na san shi a sanadiyar Sajida. Haka a dalilin ya auri Sajida mun yi aron gama da shi mara daɗi. Zara, gaskiya ba zan ɓoye miki ba, saboda zaman gaskiya muke yi da ke. Na tuba, na daina ƙarya, na daina yaudara, zan faɗa miki komai. Kin san wani abu? Wani kuwa sai ni da mahaifinki ne kaɗai muka sani game da abubuwan da suka wakana a baya. Ko na ɓoye miki wani abu na ki faɗa miki, ai shi mahaifinki ya san komai kuma zai iya faɗa miki. Shi yasa a rayuwa ake so ka dinga ragayya. Ko mutum zai yi rashin mutunci ya rage yayi kaɗan, dan an ce idan mutum zai gina ramin mugunta, ya gina shi daidai tsawonsa, dan zai iya rubtawa da shi. Na yi nadama, na yi da na sani mara ƙarewa har ƙarshen rayuwata. Abdulmajid ya shiru alamar juyayi. Zara ta bankaɗe bargon da ta lulluɓa da shi, ta zauna daram akan gado, tuni ta fara zufa, sanyin da ke addabata ya koma gumi. Cike da fargaba ta ce, "Abdulmajid, dama ka san mahaifina? Har wani abu ya taɓa haɗa ku?" Ya gyaɗa kai ya ce, "Na san mahaifinki, amma a matsayin ɗan takarar da muka tsaya neman auren Sajida, ba a matsayin mahaifinki ba. Muna tsaye da Ibrahim a supermarket ɗinku, sai ga Alhaji Bakura ya fito daga mota. A inda na ga kowa daga cikin ma'aikatan na rawar jiki, suna zubiya a ƙasa suna kwasar gaisuwa. Na san da magana. Ni kaɗai ne nake tsaye ƙiƙam. Kallo ɗaya ya min, daga dukkan alamu ya gane inda ya taɓa sani na. Ni ma nake duban sa ba ƙiftawa. Bai ce min komai ba ya wuce ciki. Ibrahim ya zungure ni ya ce, "Baka gaishe da oganmu ba." Amsar da na bashi shine, bai shafe ni ba, me haɗina da shi zan gaishe shi? Ibrahim ya ce, "Kai, supermarket ɗin nan fa tasa ce." Na ce, "Kakka daina min hankali mana. Supermarket ɗinmu ce fa, tunda ta su Zara ce. Me haɗin wannan da supermarket ɗinmu?" Ibrahim ya dariya ya ce, "Zara na da kuɗi ne? Ai mahaifinta ke da supermarket ɗin ko? Wannan shine mahaifin Zara, ko baka ga masa ɗaya ba ne?" Ibrahim na faɗa haka zuciyata ta hasko min fuskar ki ta haɗo da ta Alhaji Bakura. Na gaskata zancensa. Na ɗora hannu a ka, na tsuguna a ƙasa ina salati. Hakan ya matuƙa bawa Ibrahim mamaki, yake tambaya ta me yake faruwa. Ba ni da bakin bayani dan na tabbatar na dafa ruwan dafa kaina da hannuna. Ina tsuguna ina riƙe da kai Allah ya fito da mahaifinki. Ya dube ni cike da mamaki ganin halin da na shiga. Bai ce mun komai ba ya wuce. Amma fa yana ta waiwaye na. Har ya buɗe mota zai shiga na fallo da sauri na riƙe motar, ina neman gafararsa. Sai ya mamaki ya ce da ni, "Abdulmajid, menene matsalarka?" Na amsa masa da cewa, na yi nadama abubuwan da suka faru a baya, ka yafe min. Yayi dariya ya ce, "Na yafe maka Abdulmajid, Allah ya kiyaye gaba." Sai dai na kasa fayyace masa dalilin nadamata. Shi ma daga dukkan alamu yana matuƙar mamakin wannan nadama da na yi nan da nan. Bayan na tambayi Ibrahim cikakken lokacin da yake zuwa nan da kuma takamaiman inda yake zama, ya faɗa min. Haka ne ta zirga-zirga daga Zuriya Supermarket zuwa Zuriya Farm zuwa Zuriya Petroleum. Duk ta inda mahaifin ke juya sai yayi aron gama da ni. Sai ya ganni a rakuɓe, haka muka yi ta yi da shi a cikin satin. Da kansa ya kira ni ofis ya zauna da ni ya tambaye ni a natse me yake faruwa, me yasa nake ta bin sa waje-waje, duk inda ya juya sai ya ganni. Ya ce na zo ne don in kashe shi, ko na zo ne don in karɓi ajiya ta Sajida. Na sunkuyar da kai ƙasa na ce a'a, Sajida yanzu ta fi ƙarfi na, na haƙura da ita har abada. A da ɗin ma kuskure ne. Ya sake tambaya ta ko me nake so, saboda ya san tilas akwai wani abu. Na sulale daga kan kujera na durƙusa a ƙasa ina hawaye, na faɗa masa gaskiyar magana, Zara nake so, kuma so nake in aure ta don har mun daidaita kanmu. Hakika ya firgita ta jin haka, duk yayi kamar an ɗauke wuta, ya shiru yana duba na, duba irin na kana da hankali kuwa? Na daure na ci gaba da bashi labarin abin da ya faru tsakanina da ke, tun daga farko har ƙarshe. Kama daga yadda na samu namba ki ta farko, sanda Sajida ta kira ni da wayarki, har sanda muka haɗu da ke a supermarket ranar da Sajida ta fasa miki kai, har zuwa sanda na ganki a London zuwa yanzu. Na sanar masa na canza halaye na a sanadiyar haɗuwata da ke. Tambaya ɗaya ya min shine wane ne mahaifina? Sai na faɗa masa. Yayi shiru bai ce komai ba. Sai can ya ce da ni, in zauna akan kujera in nutsu in ji abin da yake so ya fahimtar da ni. Na zauna jikina na karkarwa, zuciyata cike da fargaba. Ya ce da ni, na san mahaifinka, amma ba na son ka sake ka saka mahaifinka a cikin maganan nan. Ko da wasa kada ka turo min wani daga cikin danginka. Kai ne mai son ‘yata, kai ne zaka zauna da ita. Da haka kai da ni muke magana. Na ga alamar canji a tattare da kai. Akwai alamar nutsuwa, amma ba a yaban ɗan kuturu sai ya girma da yatsu. Abdulmajid, hakika ka fito daga babban gida, gidan arziki, amma kai ƙaramin mutum ne, saboda baka san yadda ake nemo sule ɗaya ba, baka san yadda ake mayar da sule ɗaya naira ba. Da haka ba zan iya baka auren ‘yata mahaifinka na ciyar da ita ba. Ina so ka fita ka bazama, ka shiga gari ka nemi naka na kanka, don ka san ciwon kanka, ka san menene rayuwa, sannan ka zo mu yi magana aurenka da Zara. Ne masa alƙawarin zan bar gidanmu, zan fita in nemi nawa na kaina. Zara ta yi ajiyar zuciya ta ce, Abdulmajid, ina ganin gara mu haƙura da juna.
Saboda ya za a ka bar gidanku ka tafi neman kuɗi, alhalin mahaifinka yana so ka gama karatu ka zo ka taimaka mishi. Abdulmajid ya ce, "Kar ki damu Zara, na riga na gama shawara har na aiwatar da komai. Na samu mahaifina, na nemi gafararsa, na shaida masa buƙata ta cewa ina son in fita, in yi gwagwarmaya a duniya, in san zafin nema, saboda na lura ban san menene rayuwa ba. Mahaifina ya ta min tambayoyi akan dalili na ki faɗa masa. Na ce masa haka kawai. Ya farin cikin da ganin na gyaru, ya min addu'ar fatan alkhairi. Na tashi daga gidanmu na koma gidan haya, na fito na fara fafutukan neman aiki. Yini nake ina yawon neman aiki. Na kai takarduna bankuna biyu, sun yi min alkawarin za su kira ni jarabawa. Zara, zan yi duk yadda zan yi in same ki, ko da ko wahala za ta kashe ni. Zara, ke ce farin ciki na. Dan Allah kada ki guje ni, kada ki canza ra'ayinki a kaina. Zan yi biyayya ga mahaifinki har sai ya yarda da ni." Zara ta yi shiru, ta rasa abin da za ta ce masa, gabaki ɗaya kanta ya ɗaure, a haka suka yi sallama. Sakamakon jarabawa su Zara ya fito, haka suka cinye jarabawar kakaf, cin kuwa ba na wasa ba. Sun ja points a sakamakon JAMB ɗinsu, haka kuma sun ci sauran jarabawar. WAEC ɗinsu ta yi kyau sosai, daga credit sai distinction, da haka shiga university babu gargada. Sajida sun bata microbiology a BUK, yayin da aka ba Zara mathematics ɗin da ta zaɓa ita ma a BUK. Kasancewa Bakura ya canza shawara, yanzu medicine kawai yake so Zara ta karanta. Ya fara tunanin ashe dalilin san Abdulmajid ne yasa ta ce ba ta son medicine, da haka sai ya hana ta yin registration. Amma Sajida ta yi registration ɗinta. Ya yanke shawarar zai kai Zara American University ɗin da ke Abuja don ta yi jarabawa ta samu medicine. Haka kuwa aka yi, jarabawa ta sake zanawa, tunda ta cinye kakaf, saboda kaifin ƙwaƙwalwar da Allah ya bata. A satin da Zara za ta tafi makaranta, Sajida ta raka ta suka je Zuriya Supermarket don zazzaɓo abubuwan da za ta buƙata a makaranta. Sajida ke tuƙi, Zara na gefe ɗauke da ƙanwata Zuhuriya, wacce suke kira da Mamina. Suna hira suna ƙyaƙyata dariya suka shiga cikin supermarket ɗin. Ma'aikatan gabaki ɗaya suka dinga durƙusawa suna kwasar gaisuwa. "Sannun ku da zuwa, barka da safiya." Wani zazzafan saurayi ne ya duka a gaban su ya gaishe su, yayin da su dukkaninsu suka dube shi a lokaci guda. Abdulmajid ne sanye da riga irin ta ma'aikatan Zuhuriya Supermarket. Zara ta yi sauri ta kawar da idanuwanta gefe, yayin da ta yi gaggawa shigewa ciki don kada Sajida ta gane akwai wani abu. Mamakin ganin Abdulmajid ya hana Sajida rufe bakinta. Ta dube shi ta sake dubansa. Mamakin fuskarta a bayyane yake a fili. Shi ma ganin mamakin da take yi ya sa shi miƙewa da sauri, yana ƙoƙarin komawa wajen da yake jeje da kayan gwangwanaye. "Kai, zo nan," Sajida ta faɗa cikin gadara. Abdulmajid ya dawo da sauri ya durƙusa a gabanta. Ta ce, "Kai ma a nan kake aiki yanzu? Amma ban san ka ba." Ya gyaɗa kai cikin ladabi ya amsa mata. Ta yi murmushin jin daɗi ta ce, "To ina fatan ka san dokokin supermarket ɗinmu ko? Ba ma son ɓata gari marasa tarbiyya. Muna son mutum mai gaskiya da riƙon amana. Kar ka ga kaya a zuba ka ɗauka na baitul mali ne, musamman irin ku da ta ƙare muku. A da kun saba kashe kuɗi kafin su ƙare, da haka a kula, a kiyaye kar in ji kar in gani." Ya ji kamar dariya za ta kubuce masa, ya tabbatar rama abubuwan da ya mata a baya take yi. Ya sunkuyar da kai ƙasa ya ce, "Na ji ranki ya daɗe, zan kiyaye." Ta juya ta dubi Ibrahim ta ce, "Za mu zazzaga mu zaɓi abubuwan da muke so. Kai da yaron nan ku biyo mu da kwanduna, idan mun gama ka juye masa a leda ya kai mun cikin mota."
Abdulmajid da Ibrahim riƙe da kwanduna suna biye da Sajida. Suna shiga lungu-lungu, sako-sako, suna zaɓar abubuwa suna jerawa a cikin kwanduna. Yadda Sajida ta lura da Zara, bata ma gane Abdulmajid ba, don ko sau ɗaya Zara bata sake dubansa ba, balle ta yi masa kallon sani. Ta sa hankalinta a gaba kamar bata san abin da yake faruwa ba. Ita kuwa Zara tana hankalinta ya bar jikinta. So take su fice daga cikin shagon kada Sajida ta gane wani abu. Zuciyarta cike da takaicin me ya ka Abdulmajid aiki a supermarket ɗinsu, da digiri da masters ɗinsa, amma ya zo yana leburanci a supermarket don kawai neman magana. Yana nufin da albashin leburanci zai riƙe ta kenan? Abdulmajid ne riƙe da ledoji niki-niki yana biye da su har wajen mota. Sajida ta matsa remote ɗin kafin su ƙarasa wajen motar. Ƙofofin suka buɗe, cike da ladabi ya ce, "A boot zan saka ko a seat ɗin baya?" Sajida ta juyo a fusace ta ce, "Matsalata da ku leburorin nan shishigi da cusa kai. An ce ka kawo kaya cikin mota. Sai ka bari a ce ga inda zaka saka sannan ka saka, ba dole sai ka tambaya ba. Ka kula ko nan gaba ka kawo customers kaya mota, ka bari su fara baka izini kafin ka yi magana. Ina fatan ka gane." Ya amsa, "Eh, ranki ya daɗe." Zara ta yi shiru, ko iya kallon sa ba ta yi. Ta tabbatar da bi Sajida ke masa wannan tsiwa. "Mu shiga mota, Baby Zara, sai na juya kan mota sannan su zuba kayan a ciki." Ya ci gaba da tsayuwa da ledojin a hannunsa don na fuskanci bai san aikinsa ba. Abdulmajid na tsaye da ledoji masu nauyi a hannayensa. Kallonsa kawai yake yana murmushi don ko ɗaya abin da take yi bai bashi haushi ba. Ta gama juye-juyenta tana kewaye-kewayenta don kawai ta ɓata masa lokaci. Sannan ta matso da motar setin inda yake tsaye. Ta ce da shi, "Zama mana a kujerar baya."
Yana rawar jiki ya buɗe ya ajiye ledojin ya mayar da ƙofar ya rufe, sannan ya duka ya ce, "Ku gaida gida." Har ta ja mota ta yi gaba sai ta yi ribas ta dawo inda yake tsaye. Ta ce da shi, "Ina magana ma sai murmushi kake yi saboda tsaba ka daina mutane? To ka sani ka kusa daina aiki a nan, sai na sa mai gidana ya kore ka. Ba ma ɗaukan marasa ɗa'a aiki a nan. Ko an gaya maka nan matattarar 'yan casu ce?" Ya durƙusa a tsorace, hankalinsa ya matuƙar tashi kada ta je ta haɗa masa tugu a wajen sirikinsa, ta jawo masa matsala. Ya fara yi mata magiya yana bata haƙuri. Ta cije baki ta sa hannu ta bige hannunsa da yake riƙe da motarta, kamar yadda ya taɓa yi mata a lokacin da ta ki shiga motarsa. Ya mangare ta ya ja motarsa ya tafi ya batta. Ita ma haka ta faɗa masa ƙura ta figi mota ta wuce ta bar shi a nan a durƙushe. Ya dafe kai yana jujjuyawa saboda tashin hankali. Zara dai na zaune a gefe riƙe da ƴar ƙanwarta a hannu tana kallon ikon Allah. Tun tana ganin abin kamar wasa, har ta ji ya fara sosa mata zuciya. Ta ji tausayinsa ya rufe ta, bata ji daɗin abin da Sajida ta yi masa ba. Sajida ta kwashe da dariya ta ce, "Kaɗan ka gani in dai rayuwa ce. Zara, kin gane wannan yaron kuwa?" Zara ta girgiza kai ta ce, "Sabon ma'aikaci ne ko?" Sajida ta ce, "Ko za ki iya tuno wani tsohon saurayi na Abdulmajid?" Zara ta girgiza kai ta ce, "A'a, na manta." Sajida ta yi ajiyar zuciya ta ce, "Wani wanda sanda muka haɗu da ke shi ya kama supermarket ɗin nan?" Zara ta ce, "Oho, ranar da na ganki da iyaye, ban gane shi ba." Sajida ta ce, "Rayuwa kenan. Dubi yadda ya koma abin tausayi. Ko mahaifinsa ne ya rasu kuɗin gadon ya ƙare, shi yasa ya zamo haka oho. Shi yasa ake so ka bi rayuwa a hankali, duniya a bar tsoro. Wai Abdulmajid ne ya zama lebura. Kin kuwa san shi a da? Yau yana London, gobe America, daga dollar sai pounds yake kashewa shi da abokanansa su ma 'ya'yan attajirai." Zara ta ce, "Haka duniya take juyi juyi. Allah dai ya sa mu gama da duniya lafiya." Daga nan suka canza hira har suka isa gida. Zara na shiga ɗakinta ta kira Abdulmajid a waya. Cikin ɓacin rai take tambayarsa me yasa ya zo supermarket ɗinsu yake aiki duk wuraren ayyukan nan a Kano. Ya bata haƙuri ya shaida mata dalilansa ƙwarara guda biyu. Na ɗaya, ya yi iya ƙoƙarinsa wajen neman aiki da takardunsa, amma har yanzu bai samu ba. Sai dai an yi masa alƙawarurruka. Sannan dalilinsa na biyu, yana so mahaifinta ya ga yadda yake fama da idonsa, don ya tabbatar masa a yanzu ya san zafin nema, shi yasa ya zo nan ya fara aiki. Kuma shi mahaifinta da kansa ya ɗauke shi aikin da ya zo ya roƙe shi. Ya ba wa Zara baki akan ta kwantar da hankalinta, kada ta damu da abin da ta ga Sajida ta yi masa. Ramawa take yi don shi ya fara mata haka.
Masu sauraro, a nan za mu dasa aya, sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ku kasance tare da Pinkish Lady. Sai an jima.